Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman. Kashi na 49. Sai da suka sallama ne sannan kuma ta koma group ɗin su na WhatsApp ganin yadda ake ta status da yaran. Yaran saka kamar 'ya'yan Turawa. Group suka buɗe su huɗu wajen tattaunawa akan sunan Aira. Aira ce ta yi voice ta ce, "Manyan iyayen twins, wani suna kuke ganin za a dinga kiransu da shi? Ni da wallahi na kasa ganowa. Ku zaɓa musu suna mai daɗi." Voice Maryam ta ce, "Gaskiya kam kyanta nema musu suna mai daɗi. Bari Hasina ta fito, ita ce gwanar sanin sunaye. Ni ma ita ta zaɓa wa Hanif." Hasina ce ta yi voice bayan nasu ta ce, "A gaskiya ina za a kira su da Nihal da Naila. Ko ya kika ce, sunan yayi? Kuma kun ga bai yi yawa ba sosai. Kowa ya yi na'am da sunan." Hakan yasa Aira ta ce, "Sunan yayi, kawai a kira su da hakan. Amma yaushe za ku zo?" "Insha Allah zuwa jibi muke santowa tare da su gaggo." Sosai Aira ce farin ciki sosai take chatting da su. Ana raha da hira. A lokacin Aira na gado, Arman ya shigo da Rama da ke kuka. Miƙa mata ice yi tare da zauna ya ce, "Wani sunan kuka zaɓa musu? Za a bugo abubuwan suna. Nihal da Nila. Yayi ko yaya?" "Wow," ya faɗa tare da jinjina mata ne ce, "Sunan yayi, maman twins. Takwaran momi sai a kira ta da Nila. Takwaran mami kuma Nihal ko?" "I my hero," ta faɗa tana ɗaukar Nihal tana bata nono. Kallon su yake gwanin ban sha'awa yana shafa sajen shi. "Kin san me cutie?" Ɗagowa ce ta ce, "Sai ka faɗa hero. Ni fa mamaki nake har yanzu wai ke ce da yara. Sai na tuna ke ma fa yaran taki. Yaran taki kike yi. Sannan kuma yaran nan kamar ke suna yarinya. Wai yanzu ke ce da yara." Dariya sosai Ara ce tare da miƙewa ta ce, "Lalle hero. Allah kana maida ni baya da yawa." Sannan ce fari da ido ta ce, "Me ya fi son ranka? Gani dai yar karamar da ni da karaina. Kalle ni kuma yanzu kamar ban hayu ba. Ko yanzu sai a dasa daga inda aka tsaya." Dariya ya ce, "Auto haka ne, to bari na zo na kama ki." Ai tana ganin ya taso zai riƙe ta, ta ruga da gudu ta falo. "Da mun asiri kar ki kada min 'ya'ya," ya faɗa yana binta a falo. Kallon Aira da ta shigo da gudu momi ce ta ce, "Subhanallahi, me haka? Aira, da yarinyar zaki dinga gudu dan shirme? Jaririya ce fa, ai sai ki gada ta. Ko dai har kin manta da zafin haihuwar ne da kika sha?" Sosar kai Aira ce ta ce, "Ya haƙuri momi, ba zan sake ba." Harara Arman da ya biyo bayan ta momi ce ta ce, "Kai kuma dan shirme na me zaka biyo ta? Wallahi inda wannan shiriri ta za ku yi ba zan yarda ba. Wannan kuma iya kula da yaran nan kuwa? Za ku iya kula da su har su biyu? Karfan je in tafi ku zo kuna yin shirme." "Ya haƙuri momi," Arman ya faɗa tare da kallon Aira ya kashe mata ido alamun za su haɗu. Gwalo ta yi mushi tare da zauna a gefen momi. Duk tana kallon su. Girgiza kai kawai ta yi. "Yawa momi, sun zaɓa musu suna fa. Takwararki Nila za a riƙa kiranta da shi, takwaran mami kuma Nihal. Sunan yayi?" "Masha Allah, i sunan yayi kam, Allah ya raya." Miƙewa Arman ne tare da kallon Aira yake, "Je kike fito musu da kaya masu kyau. Mai hoto na waje zai shigo ya ɗauke su. Ki fito musu da kamar kala biyar." To, Aira ta faɗa tare da miƙewa ta shiga ɗakinta. Rawar da aka jera kayan yaranta ta fito inda ta zaɓa musu masu kyau. Ta fito da su falo. A lokacin har mai hoto ya shigo, miƙa momi kayan ta tare da zauna a gefe. Nan momi ta shiga shirya su. Da an yi musu hoton za su sauya musu kayan. Sosai hotunan suke yin kyau, a haka har aka gama, mai hoton ya tafi. Sosai momi ta shiga tofe yaran da addu'a, don yaran nan a kyansu sai an dage da addu'a saboda bakin mutane. Kallon Aira da Arman ce ta ce, "Kar ku sake ku yi sake da addu'an nan. Safe da daddare ko fita za ku yi da su, kar ku kuskura ku taɓa mancewa. Ta zauna a bakin ku, ku dinga tofa musu a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Ku tofa musu a kansu sau uku ko sau bakwai, insha Allah babu abin da zai sami yaran ku. Tun daga kan sharrin mutum da aljan ba abin da zai sami yaran ku. Sannan kar ku dinga ɗora su a social media, bakin mutane. Idan ka san wani baka san wani ba. Duk da idan kun riƙe a nan babu wanda ya sai ya taɓa yaran ku. Kun ji?"
Amma an ce hanyar lafiya a bita da shekara, kar ku dinga ɗora yaran ku a social media. Idan ya wuce WhatsApp, shi ma ba so ake yi ba, kun je na faɗa muku, don haka iyayen zamani suke. Daga an haifi yara shikenan kullum su ne a social media. To momi, insha Allah, suka faɗa. Sannan ta ƙara kallon Aira ta ja mata kunne cikin sigar wasa. Ɗan ƙara Aira ce ta ce, "Momi, da zafi fa." Sannan ta ɗan rankwashe ta aka ta ce, "Ke kuma na ƙara gani kina gudu da su a hannu, ko shan ruwan sanyi ko zaƙi ko yaji, duk na hana, ba na son na ƙara gani." Dariya Armani ya ce, "Momi, kamar kin santa da shegen shan alawa, gwara ki mata wani." Shi ma rankwashin shi ta yi ta ce, "Kar kuma ina ruwan ka ɗan sa ido." Dariya Aira ta mai tare da mashi gwalo. Marar cewa ya kalli momi ya ce, "Kin ganta ko momi, gwalo fa take muni." Ta yi maka ɗin, momi ta faɗa tana ƙara mushi wani rankwashin. Dariya Aira ta sosai har da riƙe ciki tare da ƙare mushi gwalo. Ganin ya miƙe sanya ta saurin ajiye ni harkan sofa tare da rugawa ta ciki. Ai kuwa ya mara mata baya. Girgiza kai momi ta ce, Ana yin magani amma abin gaba yake yi. Allah shirye ku yaran nan. Ku da yara ku kuma za ku share nan shiririta. Domin kuwa iyayen naku mashiririta ne," ta faɗa tana ɗora su akan keken su na kwanciya don sun yi bacci. Sannan ta miƙe ta shiga bedroom ɗinta wanda ta sauka domin ta yi wanka ta shirya. Tana tunanin yadda za ta ƙare da daɗi idan ta koma gida. Ana jibi suna yan Yola suka taho, sun fi su 15 har da goggo. Sosai Aira ta farin cikin ganin su ita da Safina. Tsalle suka rungume juna suna farin cikin haɗuwa da juna. Sosai suka taho da Aira ɗinkuna wanda mummy ta sanya aka yi mata ɗinkin. Sun kai kala kusan 10, duka masu masifar kyau. Nan fa kowa shiga ɗaukan yaran dalili ta su, kowa ji yake ina ma nashi ne. Musamman Safina da suke zuba musu hotuna a waya. A waya Aira suke yi saboda wayar ba dai kyamara ba, idan ka kalli yaran sai ka ruɗe. Yau ta kama Friday, ranar sunan twins, manya-manyan raguna ɗirka-ɗirka sai da aka yanke takwas. Uwar jego Aira sosai ta kyau ita da yaranta, haka uban gayya Arman. Sosai aka shiga yi musu hotuna masu masifar kyau. Mummy ma an mata hotuna masu kyau ita da 'yan jikokin nata da take jin ƙaunarsu kamar ita ta haife su. Sosai aka yi bishasha a bikin suna, an ci an sha, sannan aka raba su kalanda. Jakankuna kala-kala waɗanda suke ɗauke da hotunan yaran. Kofuna, memo, littattafai, kaya dai barkatai ga sunan. Babban hall aka kama inda aka yi lunch, aka ci aka sha aka yi hani'an. Hall ɗin sosai ya cika da mutanen arziki don abokanan mami da ke nan London har da waɗanda suke Dubai da aminanta da ke Najeriya. Manyan masu kuɗi sai da suka zo, sannan kowannen sai da ya cika jariran da kayan arziki. Domin kuwa abin na manya ne, harkar girma aka yi. Washe gari an yi soye-soye, 'yan uwan momi wasu sun tafi, wasu kuma sun rage, daga Murja sai Hasina da Goggo sai momi kawai. Da daddare suna kan gado su uku suna ta hira yayin da Hasina ke kalle-kalle a TikTok. Amsa wayar Aira ta ce, "Wai mu ga me kike kalla ne?" Karba ta yi tana kallon videos na arziki da waɗanda ma ba na arziki ba, sai ta ji abin ya burge ta. Kallon Hasina ta ce, "Sister, amma wallahi abin nan yi min kyau. Da gani zai ɗebe kewa. Ga kuma abubuwan dariya." Kallon ta ce, "To ko na buɗe miki kema kuma kin ga sai ki riƙa ɗora hoton twins, wallahi zaki mamakin followers ɗin da za su jawo miki." "Allah sister, sai dai yaya ya ce fa WhatsApp kaɗai yake son ina yi. Kar ki ga yadda ya tsani TikTok ɗin nan. Yau sani zai yi, kina yin abinki shi da bayi yake yi ba bare ya gani. Ko WhatsApp ɗin ma fa bai damu da shi ba, ki buɗe abinki wallahi." Miƙa mata wayar Aira ta ce, "Amshi buɗe min." Karɓa ce ta buɗe mata akawun da Ummin Twins Nihal and Nela. Haka suka buɗe mata. Ana gama buɗewa ta ɗora mata hotunan su, sannan ta nuna mata yadda ake yi. Ai Aira abu ne ma ya samu nan ta shiga inda ta fara ɗora hotunan twins.
Wanda photographer ya musu. Ranar wa iyazu billahi, faɗar kyan da suka yi ɓata baki ne. Laula ta tofa a hoton nasu, su kansu sa na sai da suka ɗauka suka ɗaɗɗora a nasu shafin. Don su kansu twins ɗin sun isa su janyo musu followers a cewar su. Washe gari suna zaune a falo ana hira, twins na hannun momi da gwaggo, magungunan miyagu da sauran kayan tsarin jiki ta miƙa wa Aira ta ce, "Amshi ku dinga turarawa, duniyan nan ba a bar yadda ba ce." Karba Aira ce ta ce, "To mun gode, gwaggo." Gwaggo ce ta kalli momi ta ce, "Ke yanzu Fatima haka za a bar yaran nan su kaɗai? Ni dai da kin ji tatawa. Dan kin ƙi jin tatawa ne, amma da mun tafi da su, idan ta yi 40 ɗin sai su dawo." Jinjina kai momi ce ta ce, "Gwaggo, ba za ki gane ba ne. Yaran ne ba su yi kwari ba. Esin jirgi ba wasa ba ce, illa za ta yi musu, sannan a ta yawo da su. Da kafin ta haihu ne sai a yi wannan ɗin." "Haka ne kuma, to yanzu wa zai zauna a wajen su kenan? Ni dai kin ga jibi za mu wuce. Da ina da lafiya da sai na zauna ma, tunda dai ba a bar yarinya haihuwa farko ita kaɗai ba." "Koko ni zan zauna dama har ta yi 40 ɗin. Wa gare su wanda ya fi ni? Haba Fatima. Duk ga 'yan uwanki nan, ga yayyinsu, ga 'ya'yan yayyinsu, amma a rasa wanda zai zauna sai ke? Haba dan Allah, ki kirawo Hadiza mana. Hadiza kanwan mami ce, tana aure a Yola, sai ta zauna har su yi 40 ɗin." "Ban ki ta taki ba gwaggo, amma ki haƙuri na zauna ɗin, na san ba wai mai rasa zama a kai ba. A'a, na fi son su samu kulawar tawa ne. Dan yaran nan sai na taka musu birki." Tana faɗa tana harara Arman. Dariya kawai suka yi ta da Aira suna jin su ma, amma hankalin su na kan hirar da suke. Jinjina kai gwaggwate ta ce, "To shikenan, amma gaskiya ba za ki kwana 40 ba, mijinki bai san inda kike ba. Ki dai sati 2, ga sa Hasina nan sai su zauna har su yi ƙwarin ko?" "To gwaggo, hakan ma yayi." Sa Hasina kuwa wani tsalle murna suka daka za a bar su. Aira ma sosai ta farin ciki suka rungume juna. Dariya momi ce ta ce, "Hon shiriri ta za ta ƙaru kenan." Dariya suka yi, Nela ce ta tsala kuka da ke hannun gwaggo, saurin miƙawa Aira ce ta ce, "Karɓi yakki. Ni ba zan iya wannan kukan ba, ba yarinya sai kuka har da wani hakikan cewa." Duk dariya suka yi, Aira ta karɓa tare da miƙewa suka yi bedroom ɗinta da su Murja. Har ta bar wajen Arman idan sana kanta. Suna shiga gado suka baje inda ta fara bawa Nela. Wayarta ta buɗe ta ce, "Bari mu ga followers ɗin da muka samu." Tana ɗaga kuwa ta ga uban followers tare da comment har 70. Ihu ta ce, "Sisters, kun ga kuwa followers ɗina? Farawa da iyaye kenan." Dama sun san arana amsa suka fara karanta comment ɗin mutane. Wasu addu'a Allah ya raya, wasu masha Allah. Ana ta yaba yaran. Wata har tana cewa ta yi kamu. Sosai yara da twins ɗinta suke samun kulawa daga wajen momi. Inda momi sosai take gyara a 'yar tata don sanyawa take a kawo mata kayan gyara. Don sayan hawa ce a kawo mata kayan gyara daga Sudan. Sosai ta shiga gyara a 'yarta. Tuna Aira ta yi bulbul da ita kamar bata taɓa haihuwa ba. Arman ko dai ya kagara momi ce tafiyar ta don yadda take hana shi sakewa da matarsa. Satin momi 3 a lokacin twins sun fara wayo, sun yi bulbulabansu. Ta tattara kayanta don komawa Naija. Ba irin kukan da Aira ba ta yi ba kan momi ta zauna. Ta ta ce ai za ta dinga zuwa ne. Ita ma wajen mijinta za ta koma. Aira da Arman sai twins kaɗai suka yi mata rakiya a airport dan sa Sina suna gida. Suna filin jirgin, jirgin ta zai tashi, Nila da ke hannunta ta miƙa wa Arman. Tana jin kamar kar ta tafi. Dan sosai take so da ƙaunar jikokin nata. Ku ci gaba da kula da su yanda ya kamata, sannan dai kar ku manta da addu'o'i. Allah ya raya. Amsar ta Armani yana jin kamar ya kuka. Aira ko jikin momi ta fara tana kuka. Lallashin ta momi je ta ce, "Haba dota. Idan ina zuwa zan tafi kina kuka, ai sai ki sa na daina zuwa. Insha Allah nan kusa zan dawo. Ko dan ma na ga yanda kuke kulawa da 'yan jikokin nawa. Ki yi shiru kin biyar momi." Goge hawayen Aira ce tare da kama hannun momi ta ce, "To momi, na daina. Na Allah momi ki dawo kwanan nan." Murmushi ce tare da karasa goge mata hawayen ta ce, "Insha Allah dota."
Cike da kewar juna mami ta hau jirgi. Har jirgin su ya tashi suna tsaye, sai da suka ga bulewar shi sararin samaniya tukunna suka koma mota, inda Aira duk ta yi sanyi, tunanin mami kawai take, tana son jin ko da muryar mahaifiyar ta ne, amma ba dama. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.